Abin da zai baka mamaki, malami mai wa'azi zaka da akan mumbari yana cewa wai Allah ya nuna masa ran da za a yi kidnapping ɗin gwamna. Matsayin nasiha zuwa ga malamai da ɗalibai masu tasowa, su ji tsoron Allah. Farko su sani tsare mutuncin kowane musulmi wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cewa sibabul muslimi fusuqu, zagin musulmi fasikanci ne. Sannan ga Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wala tanabazu bil alqab, kar ku dinga jifa junanku da miyagun laƙubba. Sai ce bi
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin ƙai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, yana da tsawon kusan minti 4 ne nake gani da ‘yan wasu daƙiƙoƙi, amma yanzu mun cire kaman sakan 39 ne, saboda mahallin shahid abin da muke so mu yi magana a kai. To kuma masu sauraro, kun saurari abin da shi Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yake faɗa, kuma insha Allah za mu yi tsokaci a cikin maganganunsa. Da farko Malam Musa, maganar da ka yi na cewa za ka ga wai malamin addini ne bisa kan mumbarinsa, wai yana addu'a yana fata ‘yan kidnappers su kama ainihin gwamna su yi kidnappers ɗin shi. Saboda haka ne kake yi ma manyan malama nasiha da ƙananu akan su ji tsoron Allah. To ni kuma a fahimta na, malaman da suke irin wannan addu'ar ba su yi kuskure ba, abin da sun kai daidai ne Malam Musa. Allah ya sa a kama wani gwamna a yi garkuwa da shi. Wannan malaman da suke da irin wannan tunanin kuma suke irin wannan addu'a ɗin, ni ban ga sun yi kuskure ba. Wallahi summa tallahi. A yau in dai har kai kana Najeriya kuma kai ma kana jin tsoron Allah akan abubuwan da suke faruwa, kai kam shin wai ba kai ba ne kuke zuwa wajen 'yan ta'addan nan masu kidnappers, kuke shiga cikin jeji? Duk dabobin nan na 'yan ta'addan nan ba dabobin da ba ku sani ba. Da kun ka je, ba ku da kanku kuka ce mana kun je in za ku je wajen 'yan ta'addan nan kukan sayi biredi ku je da shi, saboda wa'anda suke garkuwa da su, in kun ka je musu da su, yadda ka san dabba ce take jin yunwa ka ɗebo harawa ka bata. Wannan biredin da yake hannunku har fuskar shi suke suna ƙwace su, suna cin wa'annan biredi ɗin da suke hannu. Kun ga wa'anda suke garkuwa da su yadda suke ɗaure su a kaca, su sa kaca irin ta mashin da sarƙoƙi da makamantansu wanda suke ɗaura mutane. Daga cikin wa'anda suke kidnappers ɗinsu akwai wanda ya aihe ka ya jika da kai, akwai wanda ya hi ka daraja, akwai wa'anda maluma ne, akwai wa'anda alhazawa ne, su kansu sun je aikin hajji. Mabambantan mutane ga su nan wa'anda ake garkuwa da su. Kaga har sarki an yi garkuwa da shi kuma an kashe shi, ya fi ka daraja, sama da ƙasa ma ba za a haɗa ku ba. Sannan akwai maluma, akwai malamin ƙungiya wanda aka kashe shi Katsina kuma kidnappers ɗin shi aka yi. Akwai janarorin sojoji wanda da yawansu aka yi kidnappers ɗinsu aka kashe su. Akwai ciyaman wanda aka yi kidnappers ɗin shi aka kashe. Akwai 'yan majalisu wanda aka yi kidnappers ɗinsu. Saboda haka an yi kidnappers ɗin al'ummomi mabambanta da yawa. Me kaga gwamnonin nan sun ɗauki mataki a kai? Sarakunan nan wane mataki kaga sun ɗauka a kai? 'Yan majalisu na jiha da na tarayya wane mataki kaga sun ɗauka a kai? Fadar shugaban ƙasa wane mataki kun kaga sun ɗauka a kai? Kuma duka wa'anda ake kamawa sai sun fito sun yi maganganu ga abin da ake nema, amma a yi burus. Nan sarkin Gobir ba irin maganganu zantuttukan da bai yi ba. Shi sarkin musulmin da ake magana a kan shi, shi ya gayyace shi, wajen dawowa aka kama shi. Ba abin da bai faɗa ba, da adadin kwanaki shekarun da yana aikin gwamnati, da.
Yadda ya ta kiran gwamnati ta taimaka mishi, ga abin da mutanen nan suke nema a sake shi, duk aka yi burus. Gwamna ba abin da bai faɗa ba akan gwamnatin Sokoton nan ta kawo mai ɗauki da ta Zamfara, duk suka yi burus. Aka kashe wannan dattijan mai tarin mabiya, aka kashe janaral ɗin sojoji akan kuɗi wanda ake nema akan a ba 'yan kidnappers su sake su. Dattawa biyu, ɗaya shugaban Izala ne, ɗaya shugaban ina ne, ɗaya shugaba ne na fatin APC. Dattawa ne masu shekaru aka kashe su. Duka wannan al'ummomin da ake kidnappers da a kama su a kashe su, maza da mata, yara da ƙanana, duk gwamnonin nan suna gani, mahukuntan nan suna gani, sun yi burus. Kuma da kuke ikirarin ku malamai ne, duk irin shegantakan nan da ake yi kuna gani, ku bai wa gwamnati ainihin shawarar yadda za a ɗauki mataki akan sheɗanun mutane irin wannan a murƙushe su. Kuma kun yi shiru, kun ƙi ba su shawarwari gwamnati hanyoyin da ya kamata a yaƙi wa'annan, sai dai ku ce kawai kuna nema a yi musu afuwa, su an ka fara taɓawa waye waye. To me kuke zaton wasu malama za su hau mumbari su yi ma gwamnonin nan addu'a? So kake su yi ma gwamnonin nan addu'a su ce Allah ya ƙara musu lafiya, su ci gaba da burus a yi ta kashe mutane ana kama su? Saboda haka kaga kenan malaman da suke cewa Allah ya sa a kama su sun yi daidai. Duk wani gwamna da zai je wata jiha ko zai je wani local government shi, Allah ya sa ya haɗu da irin waɗannan mutanen su kama shi, su kama shi, shi ma ji abin da ake ji. Wannan daidai ne, Malam Musa, ba kuskure ba ne. Yawwa, muna so mu yi maka gyara ne. Wannan tunanin naka tunane ne mara kyau. Saboda haka duk wani maki Allah wanda yake mulki da zalunci, yake cutar al'ummarsa, bai damu da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yau a ce yana nan, na rantse da Allah, ɗarfata ai wulƙawar ido ba zai yadda ana wulaƙantar da wannan al'umma ba, ya kawo ya yi shiru da bakinsa. Kuma sahabban manzon Allah a yau da suna nan, wallahi ba za su yadda da wulaƙancin da ake ma al'umma ba. Na rantse da Allah sai sun yakace su. Amma da yake ku maƙiya Allah ne, wa'annan mutanen, na rantse da Rabbul Izzati, wanda Shehu Usman ya yaƙa, barnar da wa'annan suke yi, sarakunan nan ba su kai rabin barnar da wa'annan suke yi ba. Shehu Usman ya yaƙe su da suna addini. Dan me yasa ku ba za ku ba da shawarwari a yaƙi wa'annan ba ta fuskar addini, tunda kuke karantarwa kuke yi? Ku ba ainihin gwamnonin nan shawara su zo su yaƙi wa'annan ta fuskar addini, amma sai ku fito kuke ba su kariya, ku kuke cewa a kare, ku kuke ba su kariya. Wa'annan miyagun mutane, tsinannu, la'anannu, wanda bisa kan ayoyi na Alƙur'ani da hadisai ba abin da ba mu kawo ba akan wa'annan mutanen, amma kuke ba su kariya dankin Allah. Na rantse da Allah, da manzon Allah zai bayyana, na rantse da Allah sai ya baran baran da ku da irin munanan halin ku, wallahi sai ya barranta da abin da kuke aikatawa. Masu baiwa ainihi 'yan ta'adda kariya, kun ce kuna tare da gwamnatoci, duk irin ta'addancin nan da ake ma al'umma ku ba su shawara su je su yaƙi wa'annan al'umma, wai sai dai a yi sulhu da su. A ina ake sulhu? A wani ya sulhu kamar yaya? Ta ina ne sulhu ya halatta a yaka? Faɗa ne ake yi da su? Su an da suke kashewa suke kidnappers, faɗa suke yi ne da su? Haka ake yi. Kawai ka zo ka farma mutane da kisa da komai, ka ce kuma a zauna a yi sulhu da kai, wai a zauna lafiya. An ki a yi sulhu da kai, kar a zauna lafiya mana, kai ta yi abin da kake yi mana. Sai menene? Wallahi kuma mutane da laifuffukan ku, ya kamata ku tashi tsaye, wallahi ku kare kanku, ku daina tsoro, rauni ya daina kama ku, ku tashi tsaye ku kare kanku. Wannan shine gaskiya. Sa'annan sai nukuɗa ta gaba, wannan malaman da suke bin 'yan siyasa. Kwanan nan muna ta gani ire-iren Malam Isa Abuja da kuma wancan Asalafi da kuma wani malami Asadus Sunna Abuja waye. Mun ga martanin da suke ta kusa, mun ga martanin da shi Man Sani yake ta yi. Yo, to wannan ai abu ne, rigima ce wadda suke ta cikin gida. Idan kuna da alaƙa da su, sai ku je ku tara su, ku yi musu nasiha tsakaninsu. Eh, tunda dai dama kuma siyasar da kuke yi galibi kuna yin ta ne don abin duniya. Na rantse da Allah, ba don Allah kuke siyasar ku ba. Da wa'anda kuke goya ma wato baya a gwamnatance, duk.
Duk ba dan Allah kuke ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba mai siyasa cikin ku dan Allah. Kowa dan abin da zai samu ne, a kira ka a baka mota, a kira ka a baka kuɗi, rigarka ta bambanta da wa'anda kake yi ma wa'azi, motar ka ta bambanta da wa'anda kake yi ma wa'azi, komi naka ya bambanta da wanda kake ma wa'azi. Don haka da kuke bin 'yan siyasar nan, ba wanda yake bibi ɗan siyasa don Allah da a kama al'umma gyara. Duk galibin su da kake gani duk sun laƙe ma APC ɗin nan, gaba ɗayan su galibi haka suke, saboda su samu wani abin duniya. Rararar nan duk iskanci shi tare suke da shi, kawai ba sa sa a faɗi magana ne, za ga duk suna goya mishi baya. Wanda kuma ya sha bamban da fatun su, za ga babu ruwansu, ko malami ne in za a ci mutunci su ba damuwar su ba ne. Sai dai ka ji mutum ya haito Allah wadai Allah wadai, wannan duk shirman banza doki ne ba. Yasa tun da Allah halicce ni ban taɓa siyasa ba, ba kuma wani ɗan iskan ɗan siyasan da zai zo ya sa ni. Wallahi ka gani nan ko yadda ake cewa Qur'an na wallahi ban iya ba. Ni babu wani abu guda ɗaya na siyasan nan wanda na iya. Kuma ga ni falillahi alhamdu, mu ci mu sha, ga mu kamar yadda kake ganin mu. Wasu malama ma kanjamau duk na su ƙiba wallahi. Ba siyasa nake ba, ba komai nake ba, kuma ba ni da alaka da ɗan siyasa wallahi ko mutum guda ɗaya, kuma ba na buƙatar in yi alaka da wani, kuma ba na maula. Sannan kuma ɗaliban mu ga su ba sa maula. Falillahi alhamdu, mun gode ma Allah. Ko kuma gashi nan kullum yau a je gidan wancan, gobe a je gidan wancan, arzikin ya ƙi samuwa, dole sai an ji daɗi na rayuwa, dole sai a gode ma duk ku gama abin da za ku yi, da ku aka kashe ƙasa, da ku aka kashe al'umma, da ku aka ƙara ma kidnappers ƙarfi, da ku aka ƙara ma wasu ɗan ta'addan ƙarfi. Duk wani iya shege da sakacin ku, duk wani iya shege da sakacin ku duk wani iya shege da sakacin ku ya bunƙasa. Wallahi yadda kuke da alaƙa da wasu gwamnoni da wasu 'yan majalisu, inda kuna gaya musu gaskiya abin da ya kamata a yi kuma kuka jajirce, da yanzu an samu ko wannan fitinun ba su ƙare ba, da yanzu an samu sauƙin su. Amma kawai sai dai ku je ku yi ta gaya ma gwamnoni maganganun da yake ba haka ba ne, ku zo ku dinga gaya ma al'ummomi maganganun da yake ba haka ba ne. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ka taimake mu. Wannan 'yan ta'adda Allah ka yi mana maganin su. Duk wani maƙi Allah wanda yake da hannu cikin wannan ta'addancin, Allah Ubangiji ka yi mana maganin shi. Kuma muna ƙara jan hankali ga irin ire-iren wanda suke irin wuraren da ake aikata irin wannan shedancin fa, sai fa sun tashi tsaye wajen kare kansu. Wallahi idan sun ka zauna sun ka ce gwamnati ta kare su, to fa za a yi ɗaya ɗa kwance uwa kwance. Don kun ga alamun ba kare ku za su yi ba, inda za su kare ku da tuni sun kare ku. Shirin da sun kai ba su kare ku ba, ba zai sa kuma su kare ku ba yanzu. Saboda haka ku tashi ku kare kanku. Wannan wanda suka ɗauki kuma makami ba su yi ku komai ba, kuma an kun ka tashi wallahi za ku iya kare kanku. Ku jajirce, in sun kashe ku kun yi shahada, in kun kashe su kun kashe ƴan wuta. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu daga ciki Allah ka yafe mana.